Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labarin abun ban al'ajabi, abun ban mamaki, wani lokacin ma har abun ban dariya. Yau muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararrun jaruman nan na masana'antar Kannywood, wato Maryam Yahaya da kuma Minal Ahmad, haka zalika da Momee Gombe, yayin da wani ƙalubale yake nema ya biyo baya a dangane da rashin dawowar su nan ƙasar, inda ake wa mutane barazana kamar ita Maryam Yahaya a kanta. Yayin da wani matashi ya fito ya ce an mai barazana kuma an zo an tsorata shi kuma an ce za a haɗa shi da Maryam Yahaya, sai dai a shi ma bata dawo daga ƙasar Dubai ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma son jin abin da yake faruwa a dangane da wannan matashi ya kuma faru, ku fara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shahararren masoyin Maryam Yahaya na dandalin TikTok wanda yake fitowa yana zantuttuka a dangane da Maryam Yahaya. Yanzu dai wani al'amari ya samu shi, kuma babban al'amari ne wanda ba ƙarami ba. Yayin da wata ta mai shigo-shigo ba zurfi wacce ake tunanin cewa tana tare da Maryam Yahaya, amma ba gaskiya ba ne zancen. Yayin da firar ta kai ta kawo tsakanin su har take buƙatar nambata, domin kuwa ta yi mai alƙawarin cewa babu shakka za ta sa ya zo Kano har ta haɗa shi da Maryam Yahaya. Wannan al'amari ya faru ne biyo bayan wani al'amari shi da yake yi a TikTok ɗin na nunawa cewa akan Maryam Yahaya babu abin da ba zai iya ba. Da wannan damar ita kuma ta yi amfani ta samu abin da take buƙata a dangane da shi wannan matashi. Wannan matashiya kuma wannan baiwar Allah ta samu nasarar abin da take buƙata a wajensa yayin da ta kira ya zuwa Kano. Bayan ta kira ya zuwa Kano, ya zo cikin garin na Kano ne ta zo ta tare shi a motarta, suka shiga cikin motarta har ta kai nasarar kai shi gidanta. Bayan ta kai shi gidanta ne an samu kwana 1 zuwa 2 zuwa 3 haka, sai yake tambayar ta shin wayya za a yi haɗu da Maryam Yahaya ne? Ba har yanzu bata dawo daga ƙasar Dubai ɗin ba ne? Ta ce ai ta dawo tun da har na ce da kai ka zo. Babu shakka ta buƙaci in mana bidiyo kwal da ni da ita da kai domin kuwa ta ganka. To ana wannan ana wannan shine har ta kai ta kawo ba a samu yin nasarar bidiyo kwal ɗin ba. Baiwan Allah nan wayewar gari ɗaya tahi da rahin lafiya mai matsanancin ƙarfi. Ita kuma duba da yanayin wannan rahin lafiyar da ya tashi da shi, abin ya ruɗa ta ya kuma firgita ta, sai take ta neman yadda za a yi ta rabu da shi duba da yanayin wannan al'amari da ya shafe sa ya kuma shafi rayuwarsa, yake nema ya kai shi ga ya kai ta ga halaka ya kuma a kuma gane al'amarin da yake ciki. Sai ta nemi ta rabu da shi. To nan take ta samu dama take ce da shi, take mai hanya hanya a dangane da ganin Maryam Yahaya. Take ce da shi ya kamata ya je gida ya jinya duba da yanayin wannan cuta tashi. Nan ne fatar kohi ta ya motar ta har ya samu ya hau mota ya dawo gida. Bayan ya koma gida ne kuma ya ta shan magunguna har ya Allah ya kawo shi ya samu sauƙi. To yau da Allah ya kawo shi ya samu sauƙi, ya samu nasarar hawa TikTok yake fallasa abin da ya faru da shi a dangane da wannan lamari, ya kuma ɗora hotonta yana nuna ta. Babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ruɗa mutane tunani dangane da yadda ake yin amfani da mutane ta manhajar ta TikTok a biya wa wasu wata buƙata. Sai dai ya bayyana cewa kawai 'yan wasu buƙatu ne take da su a wajensa kuma ta samu ta ci nasarar ta biya wa kanta, sai dai kuma bai bayyana mana takamaiman abin da ta yi da shi ba. To wannan al'amari al'amari ne wanda muke fatan Allah ya kare mu ya kuma kare zukatanmu. Sai dai kuma kiran da muke yi a dangane da jarumanmu na masana'antar Kano, duk wacce ake nuna wa so ta tsaya ta fahimci wanda yake nuna mata soyayya. Duba da yanayin irin wannan abu da yake aukuwa, babu fa wanda Allah zai kama da laifi in bacin ke da kike zama jaruma kuma har wani yake nuna maki ƙauna kuma aka cutar da shi ta sanadinki. To wannan abun ne za a ga mutum yana ta ci baya, amma yanzu kuma zai ta cin karensa babu baka ya zuwa nan gaba lokacin da yake ƙara son ɗaukaka kuma ya ga tana ja baya a gare shi. So daga nan ne fa ido zai raina fata. To amma dai wulakanci a dangane da manyan jarumanmu ba daidai ba ne, duba da cewa mutane ake wa don mutanen kake yi babu shakka su kake so su kalle ka kuma su yaba. To idan ya kasance ka kasance mai yin wulakanci ne a gare su, to babu shakka fa babu inda zaka je, domin su ne soyayyar su take tasiri a kanka, ba kai ne soyayyar ka take tasiri a kansu ba. Sai dai da cewa ɗaukaka Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da ita kuma yakan ba wanda ya ga dama. To amma idan ya baka, ba wai an ce ka samu hanyar da zaka wulaƙanta wani wanda yake ya kasance ɗan uwanka ne Wanda yake musulmi. To wannan lamari dai Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ka kare mu daga shiga tsaka mai wuya a dangane da soyayyar wanda bai san muna son sa ba. Mu kuma mu ma masu soyayyar muna da namu laifin. Za ga mutum bai san ka ba, bai kuma san daga ina kake ba, amma za ka dinga soyayya a gare shi, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace kai wannan soyayya, ba wai wani jarumi ko kuma celebrity ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar ta mai inganci wajen kawo muku wasu sababbin labaran namu da zarar mun dora. MDTV Hausa ta shirya tsab wajen ganin cewa ta ci gaba da baku farin ciki, masu sauraron mu na yau da kullum.